الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. A yanzu haka muna ranar Alhamis ne, 8 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda ya yi daidai da 20 da koko 30 ga watan uku shekara ta 2023. Wannan insha Allah ta'ala shine kaset na 52 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa na tafsirin Alkur'ani mai girma ga 'yan uwa mata a wannan makaranta ta mai albarka, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani ya gina don cimma manufofinsa na dawa, da fatan Allah da nufi, Allah shige mana gaba, Allah datar da mu. Mun gama Suratul Kahfi, a yau za mu fada kai tsaye insha Allah ta'ala cikin Suratul Maryam. Kafin nan aran ma zai ja mana baki cikin ta. Alama, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. كافها يا عين صاد. ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك لا تكلم الناس ثلاث ليال سويا. فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا.
Na'am.
واذكر في الكتاب مريم إذ انتبذت من أهلها مكانا شرقيا.
To, kamar da aka ji, insha Allah ta'ala, Allah ya buɗe wannan sura da wata ƙissa ta ɗaya cikin annabawansa da kuma ɗansa, wato Annabi Zakariya da ɗansa Annabi Yahaya. Kamar da za mu zo mu ji a cikin sura, akwai ƙisoshi na wasu annabawa da iyayensu, wanda za mu ji darussa na tarbiyya da ke cikin wannan sura ƙarƙashin wannan abubuwa da ke cikin, insha Allah ta'ala. Kafin nan, akwai wani overview da manzan ai Shekul Islam Ibn Taimiyya, wato bayani jumlatan da ya bayar na abubuwan da ita wannan sura ta kunsa. Za mu ɗan kanta wasu ɓangare masu muhimmanci na wannan bayani Ibn Taimiyya cikin littafin sa Majmu'ul Fatawa. Ibn Taymiyya ya fara cewa suratul Maryam madmunuha tahqiqu ibadatillahi wahdahu. Ita wannan sura ta Maryam, abinda ta kunsa shine tabbatar da bautar Allah shi kadai. Abin ta kunsa kenan shine tabbatar da bautar Allah subhanahu ta'ala shi kadai. Bai malam, tabbatar da bautar Allah subhanahu ta'ala shi kadai, ba tare da an haɗa shi da wani ba ko kuma an masa da. Wa anna khawasal khalqi hum ubaduhu. Sannan sura tana so ta karanta mana na hannun daman Allah na musamman a wajen Allah su ne wanda suka fi kowa yawan bauta masa, masu bautarsa ka'in da na'in, to su ne na musamman a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Yana da kyau mutum ya san haka, mu san cewa da menene ake samun karama da daraja a wajen Ubangiji, don mu sha bamban da mu da kafirai. Malace fa kullu karamatin wa darajatin wa rafi'atin fi hadhihi al-idafa. Duk wata karama daga mutum ya samu, duk wata daraja da kaga mutum ya samu mai madaukakiya, to tana ƙarƙashin wannan jingina ne, ma'ana dangantuwa ga Allah. Allah sa kuna ganewa. Duk wata daraja da za ka samu da kima da za ce mutum ya samu, ina nufin wannan a ina? A wajen Allah da wajen mutanen kirki da mala'iku da makoma kiyama. To ana samun wannan ne irin gwargwadon dangantuwarka da bautar Allah Maɗaukakin sarki, gwargwadon wannan kake samun karama a wajen Allah. To kan mu je da nisa, ya kamata a fahimci cewa akwai abubuwan da mu mutane muna ganin su ne karama, su ne ɗaukaka, su ne daraja. Idan mutum ya samu wannan, ya samu daraja kenan. Amma a mahangar shari'a a wajen Allah Maɗaukakin sarki, Allah bai kallon wannan a matsayin ci gaba, bai kallon shi a matsayin shine karama, bai kallon shi a wajen shine ƙauna. Ina fata kun fahimta. Mu a wajen mutane da yawa, musamman ma kar da a ce maka kafarai, abin da ake kallon wato mutum ya samu karama Shine gwargwadon irin jin daɗin da yake a duniya. Kun fahimta? Gwargwadon jin daɗinka a duniya, gwargwadon yadda ake ganin ka ci nasara, kuma alamar wai ana son ka kenan. Haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu wanda ke da tankame man gidan bene ko ba na bene ba, da shirgegiyar mota, ga kuɗi a banki, me ake ce da shi? Wane ya more, ya sha kwana, ya haye. Masu boko kuma sai da shi mene? Successful person. Haka ne? Successful person, wato mutumin da ya gama hayewa, ya ci nasara. Allah sa kun fahimta. Mu ma a gida idan aka ga ana ba wani kaza, a mai ɗinki, a bashi kuɗi, a kaza, sai a ce ka wannan ana son shi. To a wajen Allah abin ba haka yake ba. Dan Allah baka gida, ya baka mota, ya baka kuɗi, ya baka connection, kana da alaka da shugabannin ƙasashe na duniya da manyan ministoci. Kun fahimta? Ga ka lafiya lau. Wannan fa bai nuna cewa wai Allah ya mutunta ka ne, ya girmama ka, ɗaukaka ka. Ya kamata wani zauna mu. Ina fata kun fahimci wannan abun. Wajen Allah wannan ba shine girmamawa ba, ba shine darajawa ba. Kafirai ne suke kallon wannan, asali su suke kallon wannan a matsayin mene? Shine daraja, shine ɗaukakan mutum. Ina fata an fahimta. Kuma har sai da Allah ya mana gar cewa kan mu zama wato irin kafirai. Allah ce ma khalaqana samawati wal arda wa bainahuma batilan zalika zannu alladhina kafaru. Sama da ƙasa ba mu halicce su dan wasa ba, amma su kafirai tunanin shine kawai a hole a rayuwa, shine ma'anar duniya. Allah ce ba mu haka dan wannan ba. Ina fata an fahimta. Manzo Allah kuma aka mai gargaɗi cewa wala tamuddanna aynaka ila ma mata'na bihi azwajan minhum zaharatal hayati dunya linaftinahum fihi wa rizqu rabbika khairun wa abqa wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Allah ya ce wa manzan Allah, kakka sa idanunka kan waɗanda muka shimfiɗa masu rayuwar duniya, suna ta morewa, suna ta holewa, suna da ƙawan duniya. Allah ce kakka sa idanka akan wannan abun. Ina fa Allah ce ka bari mu ne za mu azurta ka, arzikinka na hannunmu ne. Kai dai ka ringa umarta iyalanka da sallah da azumi da ibada, kuma ka daure akan wannan abun, domin ba wai farkon ake kallo ba. Me ake kallo? Ƙarshen. Wanda ya matsa ya ji daɗin duniya, aka ce an ba shi duniya, an more, ya more, ya more, idan ya zama ƙarshe ya zama ummuhu hawiya, wuta ce makomarsa, me amfanin wancan jin daɗin na farko? Eh, babu. Hadisi ya tabbata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa, mun kanta da ku a Riyadus Salihina, annabi ya ce za a zo da nufi kowa jin daɗi a nan duniya, ya fi kowa zama successful person a nan duniya fa. Annabi ya ce sai a kai shi a gidan wuta. Annabi ya ce sai a tsumbula shi tsumbul haka, sai a zaro shi, sai a je shi a waje, sai a tambaye shi, bawan Allah, eh, ka san wani abu da ake cewa jin daɗi? Sai ce tab, ai shi bai san wani abu jin daɗi ba kwata kwata. A ce shekara ka kaza a duniya kana da kaza, kai ne kaza, kai ce shi fa bai san jin daɗi ba, ina amfani wannan jin daɗin? Sai ce to kuma ka ga matsalar iyakan wancan kaji, kuma nan shine zaka dawo a cikin sa. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me amfani wannan ƙarshen? Annabi ya ce sai a kawo wanda kuma ya fi kowa shan wahala a nan duniya, ya fi kowa shan wahala, amma Allah ya girmama shi, ya mutunta shi, shi bai sani ba, saboda Allah ya ba shi imani, ya ba shi bautar Allah yana yi. Ka sauna nan Allah mai wannan baiwar, zagan shi akwai kula da sallah, akwai karatun Alkur'ani, akwai hali na gari.
Amma kullum gani yake ka wancan ya more, bai san shi Allah mutunta ba. Kun fahimta? Sai an je lahira sai Allah ɗauko sai jefa ya gina aljanna tsumbul, sai a fito da shi a ce bawan Allah ka taɓa sanin wata wahala? Sai ce bai san wata wahala a duniya ba. A duniya ka tuna mana sai ka fasa dutse kake cin abinci. Daman wannan ya Ubangiji ga wannan malam ina magana wancan, sai a ce to yanzu kaman wancan ta wuce dan baka shirka ba, ka bi Allah, ga makomaka nan. Don haka wal aqibatu littaqwa. Da haka mu gyara tunaninmu ya ku ƴan uwa musulmi, da masu jina a yanzu da masu kallo da wanda za su ci gaba. Wallahi irin yadda muka duƙufa wa duniya, muka bar Allah Maɗaukakin sarki, muka bar aikin neman aljanna, muka koma aikin neman duniya, wallahi kuskure ne, wallahi tallahi kuskure ne. Kuma wallahi ba daraja ba ce wannan abin. Allah ya tura maka duniya kai ta morewa, amma babu lahira tare ita, wallahi asara ce. Ke kuma kai kuma da Allah haɗa ka da imani ya baka hali na gari, ko da Allah bai baka abin duniya ba, kar ka ga cewa Allah bai san ka ne, kar ka ga cewa a'a kai ba mutum ba ne. Ka ringa jin nishaɗi, ka fito cikin al'umma da nishaɗi da jin daɗin Allah baka dama kana salloli a cikin jam'i guda biyar kullum. Asuba ayi da kai, azhar ayi da kai, la'asar ayi da kai, magariba, isha da kai ake yi. Mewa ma ka hada da nafilfili. In ana majalisin karatu zaka je, in ana neman sadaka baka da zaka ɗauki ₦5, ₦10 ka sa, ka gode Allah. Wallahi ko da Allah ya baka mota bai baka gida, wallahi ya mutunta ka. Musan da wannan maganar. Kuma duk wanda kake gani irin masu wanda kake gani sun zama su ne masu nasara din, ka je ka kalli da rayuwa take mana. Mutane da suke rayuwa ƙarshen bokaye da yan cultism, yan secret society da kuma mene bokaye, yan secret society, sai kuma mene tsakanin yan luwaɗi ko da yan maɗugo da duk wata rayuwa ake wadda kai in aka aje maka faifai a faifai, waɗannan gidajen za ga su ƙazanta ne, za ga mugu ƙazanta ce. Wanda TJ ke bal a nan ke bal labarin tsohon darakta ne, ya yi ritaya, yana da wata ma'aikaciya a ma'aikatarsu. Duk ranar Juma'a, ba musulma ba ce, sai ta ce ƙarya za ta je wajen mijinta a gida, ashe Abuja take wucewa karuwanci. Ta zo ta ya ganta ta dawo ta zama mutu ne kirki, ta canza kamanni da kaza da kaza. Lafiya wancan shi take bashi wannan labarin. Abuja ta je ta tadda wani ya zo mai neman karuwai, sai ya ɗauke ta, ya haɗu ga mota mai numfashi, kuna ji, ga agogo, sai kan ga kallon kanka a cikin agogon. Sun hau mota ɗin yana tafiya da ita. Kai, ni dai na mamakin karo kawai ne zo ɗauke ki a mota taɓi jan kawai ringa yamma yau da ke duk inda ya ga dama ya tafi da ke. Gaskiya akwai ganganci a cikin lamarin nan. To ai wannan kawai kin zama farfesu wata ran kawai shikenan, kawai sai a je ai gunduwa gunduwa da keke na sa a furci a ringa ci. To Allah ka tsare. Amma ni dai ina mamaki wannan lamari, ba fa wanda ta sani da take bi ba, kowa ya zo za ta bi. Da aka tafi da shi sai ta gaji ya tsaya sai ya zauna ya shiru, wurin shi a ɓace, ita kuma tana ta kalle kalle a cikin mota. Ta ce da shi, na ga ranka ya ɓaci ne, kai duk wani abin da ka more, jibi agogon ka, jibi kaza da kaza. Sai kalle ta ya ce, me kike bautawa? Ta ce ta Kirista ce. Ya ce, yanzu kin yarda da abin da ke? Ta ce eh. Ya ce, to ki gode wa Allah. Wato shi ba ma wani addini yake ba, musulmi ne ko kirista ba, ba san kowane iri ba ne, amma dai kaya irin na musulmi ta ce yake da shi. Shi ne sai ya ɗauki kuɗi masu yawa ya ce, ki daina wannan sana'a, ki koma ki je ki bauta wannan abu da ke bautawa. Amma ni idan kin san da aka samu wannan mota ke kallo da wannan agogon da ke kaza kaza, da baki sha'awar shi ba, da baki sha'awa ba.
Ya ce mata shi yanzu kuncin da yake ciki, wannan abun gaba ɗaya ba sa burge shi, kuma ba dama ya koma baya. Ina fatan fahimta. Haka ta fito shi da jikinta na makyarkyata, ta yi sa'a ba a farfesunta ba wallahi. Ta fito, ai da akan kama su aje a farfesunsu. Eh, kuda wajen kwaɗayi ka mutu. Haka ta dawo, shine take gawa shi mutumin wannan labari din. Akwai abokina Malam Umar ya taɓa labari shi ma a gaban shi aka yi wannan shi ma can wajen Makarfi, wajen tahayyari. Ya mutum ne fakin da mota narkekiya, yana zuwa sai aka kewaye ana kallo, kai wannan mota ta haɗu. Da ya zo mutumin ya zai fita, sai ga mutane suna wake ce wannan mota kuke kwaɗayi? Ce wallahi da kun san da aka same ta da ku kwaɗayinta ba, da ba ku yi kwaɗayinta ba. Irin labarin suna nan da yawa na ce zan ba ku su, wanda a lokacin kai kana sallah, kana salati, kana bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi sallama, amma ka rena abin da Allah ya maka. Ina fata kun fahimci wannan abin. Don haka cin nasara da daraja maɗaukakiya a wajen Allah ya sha bamban da muke kallo. Mai yiwa kai da kake ɗin ana ganin ba kowa ba a bayan ƙasa, wallahi daraja kashi hala ta fi cikin wayannan da ake ganin sun ci nasara ɗin. Kun gane? Za mu karanta da ku a Riyadu Salihina, ko mun karanta ana tafiya watar manzan Allah ya zaune da sabansa, sai wani babban mutum ya wuce da manyan kaya da motoci na alfarma, ana bi ana mai jinjina. Annabi ya ce da sabai, wannan mutum me za ku ce game da shi? Suka ce, a ya rasu babban mutum ne, ai wannan duk inda ya je neman aure za a bashi, duk inda ya je neman alfarma za a mai alfarma. Ai suka fara lissafa abubuwa. Kun gane? Yawwa, ka san naira sun ce Zainabu Abu malaganin sirkan zamani. Shike ne wuce, annabi ya ƙyale su. Ana nan sai ga wani mutum ya wuce ba mai kamanni da ya kyau ba, mai waga na rigar shi ma ba guga. Kun fahimta? Hular shi ta yi datti, kuma halama bai da hula saboda babu abin. Da ya wuce ta gabansa sai annabi sai ce, to me za ku ce game da wannan? Sai suka ce, ya Rasulullahi, wannan mutum dai Allah rufa asiri, yanzu wannan kaga dai in nemi aure ba za a bashi ba, in ya je neman alfarma ba za a bashi ba, in ya kunkwasa ƙofa manyan mutane ba za a saurare shi ba. Shi dai wannan dai bawan Allah ne musulmi, Allah sa a gama lafiya. Annabi ce, to kun ga irin wannan dan wanda kuka rena, wanda ba za a ba auren ba, ba za a buɗe mai ƙofa ba, ba za a mai alfarma ba, a wajen Allah ya fi irin wa'yancan a cika bayan ƙasa gaba ɗaya. Shi kaɗai ya fi su, shi kaɗai Allah ya fi son shi akan a cika duniya da irin wancan gaba ɗin mai manyan kayan babban mutumi ɗin. Ina fatan fahimta. Ashe duk abin da ke so ku fahimta shine, wato ashe cin nasara ko daraja da ɗaukaka a wajen Allah bata dogara akan morewar rayuwar duniya ba. Allah sa kun fahimci wannan abun. Shi sa dai da kika tsinci kanki, dai da kika tsinci Allah ya baki miji yadda yake, in dai yana kula da addini, ki ce alhamdulillah. Kar ki ga kanwarki Allah ya bata wani miji mai abin hannu, ki sa wuta ki matsa sai kin fita ke ma kin samu mai abin hannu. Ina fatan fahimta. Ko ki gano yake ga ta can tana fantamawa, ki ce ai kin fita diri, kin fita kyau, ya aka yi haka? Baiwa Allah, duk daga Allah ne, duk wannan daga Allah ne. Ya ba wannan jin daɗi, ya hana wannan jin daɗi, kuma ba dan ya ba jin daɗi ya wannan yafi wannan ba. Kai ki wannan, Allah ba ki miji mai kula da addini, mai hali na gari, zauna da ke da shi ku ringa roƙon Allah buɗinsa. In ya ba ku alhamdulillah, in bai ba ku ba ya ba ku da addini, to ya tattala muku ne ranar alkiyama cika muku ladan ku gaba ɗaya. Kun fahimci wani abun ko?
Kare zama ke da mijinki yana da kula da addini, akan abin duniya ki ta fitinan shi har Allah ya zare albarka kuma ta gidan. Kun san yawan rikici a gidaje na zare albarka ko? Eh, rikita rikita bashi mala, rikita rikita a cikin gidajenku yana ga ci abin da ke ɗebe albarka. Mijinki zai dawo gida gaban shi na faɗuwa. Dan Allah bai wa Allah, ke da kanki zaki ce ke imra'atun saliha ce? Zaki ce mata arziki ce ke? Mai gida zai dawo gaban shi na faɗuwa, ke kuma kin tattali buhun bala'i kin aje, shi kike jira ya zo. Da ya dawo, mai gida assalamu alaikum, to barka da zuwa, me ka zo kaza a fara, dama ka fita ka bar bashin magana kuma ka dawo ka tar da ita. Ina fatan fahimta. Me amfanin wannan? Ke da ake so ki zama mace ta gari wadda za a ce wadda zai za ki mutu a gan shi ya tagumi ya ce Malam Bala ce na'am, ina ne a gan shi ya zauti ya rasa yanayi mai kyau. Akwai mutanen fa da wallahi idan matan suka rasu sai ayin daga sai ake control ɗinsu. Kai akwai mutumin da na sani tun daga rasuwar matan shi, tun da ya samu matsalar rashin lafiya, ba wai hankalin shi ya taɓu ba, amma wallahi sai da ya bi ta, sai da ya bi ta. Takan zo nan lokacin malam na rayu, ai ta wasa da dariya, ta kalli kafan malam ce jiba wannan kafa ta kanawa, Allah kiyaye, ba ma guga kenan ba. Haka wasa da dariya, mutum mai barkwanci mai kula da addini haka. Allah ya anshe kayan shi kuma mai gidan yana da wata matar, amma ina duk ba za su iya abin da take masa ba, don wata matar ta zama tamkar uwa. Ina fata kun fahimta. Ki yi ƙoƙari ki zama mace ta gari wadda mai gidanki shine zai fara ba da shaida a kanki, Allah ya amsa. Kar ki yadda mai gidanki ba da mummunan shaida a kanki, kar ki yadda wallahi. Ki san da ki gyara. Da yawan ku da gangan suke abubuwa, suna sane, ba wai mantuwa ba ne ko shaidan ko kuskure, a'a suna sane. Sai ya tabbata ce ha ana ga samu yau na yi kaza, a kaga ashe da gangan ne kenan. Ki yi ƙoƙari ki zama irin haka. Mai gidanki shine mijin mutum na farko da ba zai ba da shaida akan ki, Allah ya amsa. Kai ke dai zama a ba da mummunan shaida akan ki. Kai ke da makota su gane cewa mutu ne banza ce tana cutar da wani kaza. Kai ke da babanki da baban shi da mamanki da mamanki su yadda cewa ba kya kyauta mijinki. Kai ke da yanki masu ban cewa kina baban ba daidai ba. Ina fata an fahimci wannan abun. Don haka ku gyara halayenku, ku yi abin da Allah zai amsa, ku yi abin da mazajen ku za su amsa. Mun dai karatu da ku a Riyadus Salihina na abubuwan da ya kamata, haƙoƙin maza. Ina fatan fahimta. Mun ji kuma haƙoƙin mata akan mene? Akan maza su ma. To ku.